أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar da yadda kuka sani, shiri ne wanda ke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, kuma a wannan rana ma muna tare da Malam Abubakar Abdullahi Takai, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, Assalamu alaikum malam, menene hukuncin tuban ɗan da ya ɗaukar wa iyayensa kuɗi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi tuban wanda ya ɗaukar iyayensa kuɗi, tuba ne irin na wanda ya ɗaukar wa wani can daban wanda bai da alaƙa da shi kuɗi. Saboda shi haƙƙin ɗa akan iyaye ba shi da ikon da zai taɓa musu dukiya ba tare da yardarsu ba. Don haka shi tuban abubuwa ne guda uku da ake buƙatar su. Na farko, ya nadama cikin abin da ya yi da ya gabata. Sannan ya niyyar ba zai sake dawowa zuwa ga laifin ba, sannan kuma kar ya ƙara yi. Sannan malamai suka ce idan tuba yana da alaƙa da haƙƙin wani da ka taɓa na dukiya, to za ka dawo da wannan mai dukiyar dukiyarsa, ko da ku iyaye ne. Idan kuma dukiyar ta salwanta, to sai ka nemi su halatta maka, ma'ana ka sanar da su, eh, na taɓa dukiyar ku lokaci kaza ko lokaci kaza ko lokaci kaza, amma yanzu ba ni da ita, ko dai ku sa min sharaɗin zuwa lokaci kaza in biya, ko kuma ku yafe min. To duk wanda suka zaɓa suka ce mun yafe maka, shikenan ya yafu. Ko kuma su ce a ka riƙa biyan mu kaza kaza har ka gama biyan mu, to wannan duka ya halatta ai haka. Don haka mutum bai da iko cewa dukiyar iyayensa ce, da haka zai taɓa ta abin da ya ga dama da ita, da haka yana ganin dukiyar iyayensa ce. To wannan ba daidai ba ne. Amma kuma saɓanin iyaye suna iya taɓa dukiyar ɗa, su kuma idan suka ci sun ci lalas, ba shi da ba wani haƙƙi a kansu. Domin wani bawan Allah taɓa zuwa tambaya annabi ce, ya Rasulullah, iyayena sun lalata min, mahaifina ya karɓa dukiyata, duk ya mai da tasa, ya lalata min dukiyata. Annabi ya ce da kai da dukiyarka duka mallaka babanka ce. Don haka amma ɗa shi bai da wannan haƙƙin akan iyayensa. Shi yasa ma malamai suke cewa ɗa ana iya yanke mar hannu in ya taɓa dukiyar iyayensa, amma uba ba a yanke mar hannu akan in ya taɓa dukiyar ɗansa. To don haka ɗa bai da haƙƙi na ya taɓa dukiyar iyayensa. Don haka in ya taɓa yana buƙatar cika wannan sharaɗai na tuba guda huɗu. Ya tuba akan laifin da ya yi da nadamar ba zai ƙara ba, sannan ya niyyar ba zai sake nan gaba ba, sannan kuma ya bar wannan taɓa dukiyar iyayen nasa kwata-kwata, sannan kuma ya dawo musu da dukiyarsa idan tana nan, in ba ta nan ya musu halatta masa. Wannan shine hanyar da zai biya tuba wal ilmi indallah. Nan sun riga sun halaka, amma ina neman a yafe mun, kuma na alƙawari ba zan ƙara ba nan gaba. To wannan shine ƙa'ida abin da malamai suka ce shine raddul mazalim. Ka dawo da abin da ka zalunta, idan kuma ba za yiwu ka dawo da shi ba, to ka nemi halattawar wanda ka taɓa dukiyar tasa. To da aka mutumin da ya taɓa dukiyar iyayensa duka hukuncin sa da wanda ya taɓa dukiyar wani. Wannan shine hanya da zai biya kuɓutar da kansa. Ya dawo da dukiyar in tana nan, in ba ta nan ne masa halatta masa. Idan sun halatta mar shi kenan, in ba su halatta masa ba kuma su yi mara wata doka da zai riƙa biyan sa a hankali har ya gama biya. Idan kuma sun riga sun rasu, ba dama ya dawo da wannan kuɗin gare su kai tsaye, to ya ta nema musu gafarar Allah akan wannan kuɗi nasu da ya ci, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga ya cancanci Allah ya kuɓutar da shi daga wannan laifin cin dukiyar da ya yi, Allah ya yafe masa. Amma in baya wannan hanya, babu wata hanya da za a ce a'a kawai shi kenan burin burin ai iyayensa ne, da haka dukiya ba komai kaza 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 sauransu. To wannan shine, wallahu wal ilmu indallah.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, menene hukuncin sallar tsoho ko kuma mai rashin lafiyar da ya rikice?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi duk wanda yake rahin lafiyar da hankali ya bar jikinsa, ko kuma ya yi tsufan da hankali ya bar jikinsa, to takalifi na shari'a ya sauka da kansa. Idan ya yi wannan ibada a bisa yana yi ɗin, to Allah subhanahu wata'ala shi zai kalli yanda ibada take a gurinsa, Allah ya karɓa. Amma dai asalin duk mutumin da ya tsufa hankali ya bar jikinsa, ko rahin lafiya hankali ya bar jikinsa, to hukuncin takalif na shari'a ya sauka da kansa. Babu wani hukunci a kansa cewar abin da yi na wannan sallar bata karɓu ba, ko kuma sallar bata yi wannan ba, ko kuma ya yi ta ba bisa ka'idar da dokokin da ake buƙata sallar ta cika ba, duka wannan an ɗauke masa.
Da haka duk mutumin da hankali baya jikinsa, to rufe alƙalami anhu, an ɗauke alƙalami a kansa. Annabi sama ya ce mutane guda uku an ɗauke alƙalami a kansu: da mutumin da hankali ya bar jikinsa sai lokacin da hankalin ya dawo jikinsa, da mutumin da yake yaro ne ƙarami har sai lokacin da ya balaga, da kuma mutumin da aka mai dole akan sai ya wani abu wanda shi kuma bai da ikon yin wannan abun, aka yi mai dole akai. To amma mutumin da yake ya tsufa ko rashin lafiya ya sa hankali ya bar jikinsa, to kaga yana cikin wayannan mutum uku da aka ɗauke alƙalami a kansu. Sannan kuma Qur'ani yana gaya mana cewa la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah bai ɗora wa rai a ibada sai abin da za ta iya. Duk abin da ga ɗora wa rai, abin da zai iya ne. To a lokacin da hankali ya bar jikin mutum ta hanyar tsufa ko ta hanyar rashin lafiya, to duk wata takalif na ibada ya sauka da kansa, domin ba zai iya ba. Shi kuma Allah ba ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Wa ilmin inda Allah.
Na'am. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ta hana mijinta kai mahaifiyarsa gidansa domin ta zauna?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To macen da ta shiga tsakanin ɗa da iyayensa kullum tana cikin sabon Allah subhanahu wata'ala, domin ta yanke zumunci. Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi narko ga wanda yake yanke zumunci. Su ne wanda suke ainihin wato yanke abin da Allah umarni a sadar da shi. Ya kaɗauna ma amara Allah bihi an yusala. Babu wata zumunci ko wani zumunci mafi girma zumuncin ɗa da iyaye. Annabi sama ya yi umarni akan ɗa ya bi iyayensa. Ya ce wani mutum ya tambaya shi, ya Rasulullah, wa ya kamata in fi kyautata alaƙa da zumunci tsakanin da shi? Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya sake tambaya, ya sake ce ummuka, ya sake ce ummuka, ya faɗa masa mahaifiyarsa uku. Sannan na huɗu ya ce masa summa abuka, sannan babanka. To sai wannan baiwar Allah a matsayinta na mata ta wannan bawan Allah ta yanke wannan alaƙa tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, ce kar ya sake kawo mahaifiyarsa gidanta ko kar ya sake kawo mahaifiyarsa gidansa, kuma ya yarda da wannan. To gaskiya wannan laifin nata babban laifi ne ƙwarai da gaske, domin laifi ne wanda ta jefa mijinta a cikin uququl walidaini, saba wa iyaye, wanda kuma Annabi sama ya ce duk wanda ke saba wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane za su yi gauta suna da cikin masu saba wa iyaye. Ba girman saba wa iyaye a ce mahaifiyarka da ta haife ka, ta sha wahalarka, ta ci ba hayarka, ta ci fitsarinka, kukanka ya hana ta bacci, ta ci ta kasa ci dan ka kasa ci, rashin lafiyarka ya hana ta bacci, amma a ce ka ɗauko wata yarinya da sunan matarka, komai girmanta komai matsayinta, a ce da kuma ta shiga tsakaninka da wannan mahaifiya taka, ta kikikaka, ta hana ka ka sauke haƙƙi da nauyin da Allah subhanahu wataala ɗora maka na biyayya iyaye. To wannan matar gaskiya abin da ta yi ba ƙaramin sabo ba ne. Ba abin da take buƙata illa ta saba ta tuba Allah subhanahu wataala na wannan laifi da ta yi, kuma sannan ta ba wa mijinta damar lalle ya kawo mahaifiyarsa, kuma duk abin da take da buƙata na gudunmuwa da ɗaukar nauyi da ɗawainiya da duk wani nau'in biyayya take buƙata ya mata, ta tabbata ta goyi bayan wannan miji yana wa mijinta yana wa mahaifiyarsa, wanda wannan shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma mutukar ta bari mijinta har ya mutu akan wannan, da ita da shi duka za su iya barar da aljannar su a gaban Allah subhanahu wataala, domin Annabi sama yana cewa ita aljanna tana tsakankanin kafafuwan iyaye. Da haka idan kana so ka ga aljanna lafiya, to mutunta iyayenka. In kuma kana so ranar lahira su take ƙofar aljanna na sana ka shiga cikin aljanna, to ci gaba da saba musu. Kai ba ma wannan a aljanna a lahira ba, a duniyance ma duk mutumin da ke son albarkar rayuwa, to akwai buƙatar ya bi iyayensa, kyautata musu duk abin da suke so ya musu. Amma mutukar mutum ba zai kula da haƙƙin iyayensa ba, to ko a duniya yana kan tafi da albarkar rayuwarsa gabaki ɗaya. Da haka wannan baiwar Allah tana cikin saban Allah ƙwarai da gaske, kuma shi ma mijinta da ya biya mata akan wannan, shi ma da cikin saban Allah ƙwarai da gaske. Akwai buƙatar su tuba Allah kuma su kyautata mu'amala tsakaninsu da iyayen nan nasu, ma'ana tsakanin ɗa da ita mahaifiyarsa, shi ita kuma tsakanin da surukarta, lalle ta kyautata mu'amala ta ainihin wato yi da abin da ya kamata. Wala Allah yanzu wannan bawan Allah da mahaifiyarta ce za ta zo, sai ta ce, sai ya ce kar ki sake mahaifiyarki ta zo gidan nan, to in ba sa ba za ta kwana gidan ba, saboda tana ganin an walakanta mahaifiyarta. To amma dan me yasa ta daure gindi ta goyi bayan cewar an walakanta mahaifiyar mijinta, wanda wannan kuskure ne babba. Da yawa zaka a yau musamman a zamanance sai ka ji ana zancen wai uwar miji sunanta ulcer, ko uwar miji sunanta ciwon zuciya, wai uwar miji sunanta kaza kaza. Duk wannan tsari ne wanda yake ba daidai yake da koyarwar addinin musulunci ba. Musulunci abin da ya nuna shine mahaifiyar miji mahaifiya ce, mahaifan miji mahaifan mata ne. Hakanan su ma mata mahaifanta mahaifan miji mahaifan miji ne. Duk irin mutunta da mutum zai wa iyayensa, haka ya kamata ya wa surukansa. Haka ita ma wannan baiwar Allah irin mutunta take ƙaunar mijinta ya wa iyayenta, to irin ta ya kamata ta ɗaura gindin wannan miji nata ke mutunta iyayensa. Ta haka wannan laifi ne babba a ce mace ta sa ƙaidi, ta sa gate tsakanin mutum da iyayensa a gidansa. To wannan hatsari ne babba. Da haka wannan babban laifi ne wanda bai kamata Ainihin wato a ce an ƙyale shi yana tafiya a haka ba. Akwai buƙatar a magance shi ta hanyar wa'azantarwa da zaburarwa da tunatarwa da tsoratarwa da duk abin da mutum zai iya faɗa kansa na laifi ranar gobe kiyama ga mutumin da yake aikata irin wannan ko kuma a duniyancen sama. To da fatan Allah subhanahu wataala ya shirya da mu baki da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram da X da TikTok, ko kuma ku turo mana saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙwarin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Ya matsayin albashin wanda idan ya je aiki babu wani aiki da zai yi a gurin aikin nasa?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Shi aiki ba lallai ne duk sanda mutum ya je aiki sai ya samu aikin da zai ba. Matuƙar an ɗauke shi aiki kuma an ba shi schedule of duty, ya karɓi wannan schedule of duty ɗin nasa kuma yana kansa, dan ya je ma'aikata bai samu aikin yi ba a ranar, to baya nuna cewa abin da ya ci a wannan ranar ya ci haramun. Ai zaman aikin yake yi, ba aikin ya ƙi yi ba, ba kuma tauye lokacin aikin ya tara aikin ne ya ƙi ya watsar da aikin ya tafiyarsa ba, ko kuma ya aje aikin ya kama wani abu wanda ba aikin ba. Da haka duk sanda aka ɗauki mutum aiki, misali yana ganin ai wata guda aka ɗauki aiki amma bai fiye aikin kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 ba a ma'aikatar, duk sanda ya je kawai sai dai ya zauna ko ya huta ko ya wasu abubuwan wanda ba su da alaƙa da aikin, amma kuma ofis ɗin da yake aikin ko ma'aikatar da yake aikin a matsayin zaman aikin yake yi. Da haka wannan bai nuna abin da yake ci haramun ne ko kuma abin da yake ci ba daidai ba ne. Da haka wannan aikin ai an ɗora shi ne akan sharaɗin aikin da zai gashi an bashi, to sai ya zo gurin kuma babu wannan aikin, da haka zai zauna ya wasu abubuwansa na daban. Allahumma sai dai idan shi ne ya ga dama ga aikin kuma ya watsar da aikin ya kama wasu abubuwa daban, to a nan ne za a iya cewa ya ci haramun domin ya aje wajibinsa ya kama wani abu daban. Ko kuma a'a ya ce ba zai aikin ba sai an mar wani abu. Misali muƙaddara kamar masinja ne, misali Zai ɗau fayil daga wancan ofis kai wancan fayil, ce ba zai ɗauka ba sai an ba shi wani abu zai yi. Kawai ya zama sai kin wannan aikin. To a nan ne zai iya zama ya ci haramun. Amma in dai aikin akwai kuma a bakin aikinsa yake, kawai wani lokaci ne ake samu ya zama babu aikin da zai, amma yana ma'aikatar. Kuma wannan rashin aikin bai sa ya ce ni ba zan je aikin ba, in na ja babu abin da zan yi. A'a, zai hau abin hawansa ko ya tako a kafarsa ya zo ofis ya zauna, ko da zama zai yi ini har lokacin tashi ya yi, ko da tsinke daga nan bai ɗauke ya koma ya mayar da shi nan ba, ko babu wannan aikin babu ne, ba wai kin yi yayi ba. To duk abin da aka bashi ya ci halak na wannan aiki nasa, domin zaman aikin yake yi, kuma ba ainihin wato kin yin aikin yayi ba, kuma ba wai aikin da aka shirya shi da wannan amajar ta dama ya zuwa zauna a yin aiki din ba. In dai tsarin aikin ne zo da haka babu wani abu, da haka abin da yake ci halal yake ci. Wal ilmu inda Allah. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ya hukuncin bin mai yin tsubbu sallah?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To shi mutumin da yake tsubbu sai an kalla a ga tsubbun nasa wanne iri ne. Tsubbun yana iya fitar da shi daga musulunci, ma'ana yana da alaƙa da bokanci da mu'amala da aljanu da da'awar gaibu da sauran wasu abubuwa wanda suke wayannan abubuwa suna warware musuluncinsa ko suna warware imaninsa. To idan ya zama yana da irin wannan ko irin wannan yake yi, to a ka'ida ba za a bi sallah ba, domin shi kansa ta sallah ba karɓaɓɓiya ba ce. Kuma domin duk mutumin da yake sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ce, to kai ba za ka bi shi in dai ka sani. Don haka idan har tsibbin nasa ya kai matakin bokanci, kamar yadda Annabi sama yake cewa duk wanda ya je wurin mai tsubbu ko ya je wajen boka ko ya je wajen mai da'awar sanin gaibu, to za idan ya je kawai ba tare da ya gaskata abin da ya faɗa ba, zai zama bai da sallah ta kwana 40. Idan kuma ya gaskata abin da yake faɗa, ya kafirce da Alƙur'ani, ya kafirce da abin da aka sauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan mutumin ya kai wannan matakin bokanci yake kai tsaye, to an ce ka je wajen sama ka rasa sallah ta kwana 40. Idan kuma kai imani da shi, idan kuma kai imani da shi, ka kafirce da Qur'ani kai a karan kanka ballantana shi, to kaga ya za a ce ka je ka bi sallah in dai ka san haka yake. Yau to amma idan kawai mutum ne wanda wala Allah yana zaune a zaurensa ko a shagonsa ko kuma a ƙofar gidansa, wala Allah yana ɗan karatukansa na allo ko karatunsa na buzu misali, akan zo a ce malam muna buƙatar addu'a ga ɗan 1000, 2000, 3000, 5000, ya karɓa ya addu'a. Wannan duk ba za a ɗauki a matsayin malamin tsubbu ko wani abu, mutukar baya alaƙa da tsafi, baya alaƙa da aljanu, baya alaƙa da abin da yake warware imani ko warware musulunci. Kawai dai shi malami ne wanda baya sana'a sai dai ya dogara da albarkar makaranta. To ba za a ma kuɗin gora da wancan da yake alaƙa da aljanu, yake alaƙa da abubuwa da a wasu nan gaibu ba. To idan an tabbatar yana da alaƙa da a wasu nan gaibu ko alaƙa da aljanu a cikin abin da yake yi, to wannan kai tsaye ba za a bi sallah ba. Amma wanda yake kawai yana zaune ya ba da karatukan sai yana yan abubuwansa, amma akan zo a bashi dan wani abu ya addu'a ko ya bashi dan wani abu ya sa wanda yake da buƙatar addu'a, to wannan ba za a suka a kansa a ce ba za a bi sallah ba. Da haka dole akwai buƙata a bambance kafin a iya gane wanne ne mai tsubbun kuma wanne ne wanda yake kawai normal malami ne dai kawai da bai da sana'a da yake ya dogara da ita sai ainihin wato albarkar makaranta. To idan ya zama kawai albarkar makaranta yake ci ba tsubbi yake yi irin wanda yake mu'amala da aljanu ko bokaye ko bokanci ba, babu wani abu za a yi bin sallah. Inda za a ƙi bin sallah shine in ya zauna alaka da yana alaka da aljanu ko kuma yana alaka da da'awa ta sanin gaibu. Wal ilmu indallah. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Menene hukuncin matsayin karɓar abu da hannun hagu a gurin mutum?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi asali hannaye guda biyu da Allah ya mutum, hannun dama an sunnanta yin mu'amala da shi ta abubuwa na alheri. Shi kuma hannun hagu an sunnanta yin mu'amala da shi abubuwa na shari ko na ƙazanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha Allah ya ƙara da gare ta rawaito hadisi daga gare cewa, ko kuma ta rawaito hadisi take cewa Annabi sama daga cikin ɗabi'arsa shine yujibu tayamuni, cewa damaitawa abubuwa yana burge Annabi, kuma shine alaƙar da Annabi yake yin mu'amala da mutane. Wajen tsarki Annabi ɓangaren dama yake farawa, wajen tafiya ko sa kafar dama yake fara takawa, shiga masallaci kafar dama yake fara shigarwa, ɗaki zai shiga kafar dama yake fara sawa, idan zai sa takalmi, zai sa wando, zai sa riga, duk abin da zai amfani da shi to da yana farawa da ɓangaren dama ne kafin ɓangaren hagu. Sannan sai ya sunnanta kuma cewa idan zaka yi abubuwa kuma na ƙazanta kamar tsarki na wanke ba haya ko wani abu, sai ka amfani da hannun hagu. Kamar zaka face majina, ka amfani da hannun hagu. Zaka cire, zaka fito daga ban ɗaki, a zaka yi gaban ɗaki ka shiga da kafar dama. Zaka fito daga masallaci, zaka fito daga ban ɗaki ka shiga da kafar hagun ka fito da dama. Zaka shiga masallaci ka shiga da dama ka fito da hagun.
To wannan shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. To da haka wajen idama, wajen bayarwa, wal qabul da kuma karɓa, to shi ma ana amfani da hannun dama ne. Shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka bayar ka ba da dama, zaka karɓa karɓa dama, zaka ci abinci ka ci da dama. Annabi sama ya ce ba mai amfani da hagun sai shedan. Da haka ita shedan, shi shedan shi yake amfani da hannun hagu a mu'amala. Shi yasa wani bawan Allah zai ci abinci, sai Annabi ya ce kai bawan Allah ka ci da dama mana, sai ce ba zan iya ba. Masa lasa datu, sai ce masa datu din. Ya ce ai ba zan iya ba. Manzon Allah ya ce to kar ka iya din, ma'ana ba kuma za ka iya din ba. Dan haka daga nan hannunsa ma ya shanye, ƙarshe bai iya sake amfani da hannun daman a cikin mu'amalarsa ta yau da gobe ba. To dan haka kaga wannan ya nuna akan narko ne babba, mutum zai mu'amala ya riƙa mu'amala da hannun hagu a wajen bayarwa ko karɓa, wannan kuskure ne babba. Hannun karɓa da bayarwa ya zama hannun dama, shine abin da ake ainihin wato yin mu'amala da shi a wannan. To saboda haka lallai su adab ne mutum ya riƙa amfani da hannun hagu a cikin abinci ko bayarwa ko karɓa ko musabiya ko wasu ayyuka, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa wasu malamai suke cewa babu wani bahago sai wanda ya samu sakaci. Don haka babu wani bahago zaka ce wannan bahago ne a cikin mu'amalar sai wanda ya samu sakaci. Da haka zaka iya gyarawa, musamman ma mutum yana ƙarami ana iya gyara masa duk abin da ga da hagun a hana shi a ce a sa dama, dama ita ce ta mu'amalar yau da gobe, hagun kuma ta mu'amalar kaza da kaza ce. To wannan shine abin da yake mafi kyawu. Da haka amfani da hagun a mu'amala babu kyawu, abu ne wanda yake bayuwa zuwa ga irin mu'amalar shedan. Wal ilmi inda Allah. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambayarsa ita ce mutum zai iya sauya sunan shi daga wanda iyayensa suka sanya masa da kansa?
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutum zai iya canja sunan da iyayen suka sa masa da kansa idan sunan ba shi da kyau. Idan suna bai da kyau, yana bayuwa zuwa ga suna ne na jahiliya ko suna ne na maguzanci ko suna da yake bayuwa zuwa ga wata ma'ana mara kyau, mutum zai iya canja kansa da kansa suna. Amma idan sunan mai kyau ne, kawai sha'awa ce ta sa kai kana ganin wannan bai ma ba, don haka kai kana so ka saka naka daban, to wannan akwai su'ul adab ga iyaye. Domin iyaye ba su sa maka sunan da yake mara kyau ba, in dai san suna ne wanda yake ko dai ya zama suna na annabawa ko suna na su bayan Allah na ƙwarai, amma kai sai ga maka local, ma'ana ya maka ƙauyanci. Da yawa kuma masu irin wannan tunanin, wai a samu sunayen annabawa sai ganin wannan sunaye ƙauyanci ne. To wannan kuskure ne babba. Da haka sunan annabawa zababbun Allah ne. Annabi sama ya ce mafi kyawun sunaye ma ubida, sunan da aka fara su da bautar Allah, ma'ana Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulazim da irin da makamantansu. Sannan kuma asma'ul anbiya, sannan sunayen annabawa, suna Annabi Ibrahim, suna Annabi Musa, suna annabi Hudu, suna Annabi Ishaq, suna annabi Yaqubu. To irin wayannan sannan su ne mataki na biyu. Sannan kuma sunayen bayan Allah na ƙwarai, sunayen sahabbai, sunayen bayan Allah na ƙwarai, magabata na ƙwarai. To idan duk sunayen irin wayannan sai yake gani shi sun man local ba daidai ba ne, shi yana so ya saka nasa daban na gayu ko na wani abu ko wani wanda zai birge shi wannan, to ya su'ul adab ga iyayensa. Amma idan suna ne mara kyau yana bayuwa zuwa ga wata ma'ana mara kyau, ko kuma suna ne wanda yake na maguzanci ko na gargajiya wanda bai da ma'ana mai kyau, to in ya canja bai yi laifi ba a gurin Allah subhanahu wataala. Domin Annabi sama ya caccanza mutane da yawa suna. Wani sunan tazkiya ne, misali akwai tsarkake kai a cikin sunan, Annabi ya canza ta koma kaza. Wani sunan kuma suna ne mummuna na gargajiya, kamar misali sunan harbu ko huzunu, duk sunaye ne. Kaga harbu yaƙi kenan, rigima, rikici. Shi kuma huzunu baƙin ciki, ɓacin rai, damuwa. To irin wannan Annabi duk ya caccanza mutane, ya canja barra ita ma suna. Duk wannan ba komai ba ne illa Annabi sama yakan caccanja sunayen ne don su daidai da musulunci, kuma su daidai da sunna, kuma su daidai da mu'amala ta ɗan adam, kar su zamanto akwai taskiya a ciki ko kuma akwai wani mugun ainihin wato muguwar ma'ana a cikinsu. Amma in dai babu wannan a ciki, to ba daidai ba ne canja suna. Amma idan da wannan, ya halatta ya canja sunansa gwargwadon yadda ke ganin sunan ya dace, mutukar iyayen sun samu sunan da yana da su'ul adab a cikinsa ko kuma suna ne da maguzanci. Wal ilmu inda Allah.
Masu kallon mu duka-duka a wannan rana muka kawo ƙarshen shirin namu na rabin ilimi, wanda Malam Abubakar Abdullahi ta kai ya amsa dukkanin saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa damu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sa mu amfana da dukkan abin da muka ji.
بسم الله الرحمن الرحيم.